Masana harkokin tsaro da ƙere-ƙere ta ɓangaren Amurka wanda suke ƙere-ƙeren abubuwa da suka ƙunshi jiragen ruwa na yaƙi, na sama da sauransu, ƙungiyoyin sun gargaɗi gwamnatin Amurka. Sun ce yadda ake kwashe kayayyakin yaƙi masu tarihi na Amurka ake kaiwa yankin Gabas ta Tsakiya zai jawo ma ƙasan ƙasƙanci da mummunan bala'i. Masanan sun ce ƙasar Amurka tana kwashe wannan kayan ba tare da tunanin irin martani mummuna da matsala da za ta fuskanta daga ƙasar Iran ba. Sun ce muddin ƙasar Iran fa ta fara kai ma wa'innan kayayyakin yaƙin hari na ƙasar Amurka, za a samu matsala. Akwai kayan da sai an yi shekara 30 ba a iya ƙera irin shi ba saboda irin sarƙaƙiya da irin matsala da za a fuskanta wurin ƙera wa'innan kayayyakin. Amma rana ɗaya a kwashe su a kai su, kuma suna fuskantar barazana na hari daga ƙasar Iran, to matsala ne fa. Sun rubuta takarda, sun yi kira ga shugaba Trump a daina kai wannan kayan yankin Gabas ta Tsakiya don Iran za ta tarwatsa su. In jiki in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Kada ku manta ku je Play Store ku downloading din application ɗinmu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai sauƙi, mai ƙarko, mai rahusa. Datan ɗan shuwa yana da daɗin amfani, ba irin sauran data ba. Ƙwarai ƙwarai da gaske yana da ƙarko. Ku gwada ku gani, ni ma da shi nake amfani. Na gode.